Mata wanda take bin Allah da ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zaki ga ana kiranta wawiya, ana kiranta wawiya saboda ba za ta iya faɗa a kasuwa ba, ba za ta iya fitowa nan ta yi zagi uwa ka ubanka ba, balle ba za ta iya tsaya ta gaya mijinta bakar magana ba. Yana magana ko tana da gaskiya, kanta a ƙasa, tana bibiyan aurenta don tana tsoron Ubangijin kololuwa da ya ce a masa biyayya. In za ta masa magana ma, tana neman ta wani hanya za ta masa magana don ta samu hanyar tsira. Mun gane wannan? Tana neman tsira. Lokacin sallah na yi, tana tunani Ubangijin rahama, Ubangiji kowa ya yi kira, bari ta je ta yi alwala ta yi sallah. Tana zaune za ta yi azkaranta, ta yi nafilfilinta, tana tunanin cewa ko wannan ya yi daidai ko bai daidai ba, Allah subhanahu wataala ya ƙara min grade akan wannan. Mun gane wannan? Tana tunani cewa ita da ta zalunce wani, gwara an zalunce ta. Tana bibiyan hanyar harshenta, tana ƙoƙari akan ba za ta yi ƙarya ba. Kalbin salim. Muna ganewa? Tana ta ƙoƙari, tana istighfari, tana hailala, tana salatin Annabi, tana kusanci da Qur'ani mai girma, tana kusanci. Duk inda aka ce mata yau ga ilimi nan da za ta amfani kanta, ta amfani ƴaƴanta, ta amfani al'umma, tana wurin, saboda kar al'umman ta tashi a jahilar al'umma.